To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an tashi lafiya masu kallonmu. To, shagon a bata mai kenan na saiwa wato Bila Bawan Yaƙi, wanda ake mai bikin karamawa na ajo a wannan rana masu kallonmu. Ga madambata na kudu da arewa da gurmaɗa, kowa yana kawo gaisuwa masu kallonmu. Masu kallonmu, ciyaman na kudawan damba kenan na jihar Katsina, Alhaji Mannar Ɗan Galadima, gashi nan yana yawa wato shi shagon Abata Mai ɗin karin kuɗi masu kallonmu. To masu kallonmu, Bila Bawan Yaƙi kenan saiwa shagon Abata Mai, wannan rana da ake mai biki na karamawa na ajo. Ga su cakara nan, ga su wurƙilili, su gani gani, su shagon BC, su na kosilaye da su wato shagon 'yan mage da dai sauransu masu kallonmu. Shagon Muhammadun Gurmaɗa kenan za su fafata wasa shi ma da shi da Musa Bahagon Gurgu masu kallonmu. To masu kallonmu, Muhammadun Gurmaɗa kenan da shi da Musa Bahagon Gurgu, gashi nan sun take sun raba rana na wannan dambaye da aka ce za a yi na biki na karramawa na ajo na wato Bila Bawan Yaƙi shagon Abata Mai, wanda ake mai yau wato kusan 14 ga watan 1, ranar Laraban nan da muke ciki, wanda ake cikin yi a wannan lokaci a nan birnin jihar Katsina. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa na an ƙara dawowa tsakanin shi Muhammadu Gurmaɗan da kuma wato Musa Bahagon Gurgun masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallonmu, ga shi nan an ba da gwaras. To, komai dai na iya faruwa a wannan wasa tsakanin Muhammadun Gurmaɗan da kuma Musa Bahagon Gurgun masu kallonmu. Mai dai hular aka shi ne Musan Bahagon Gurgun daga ɓangaren kudu, shi kuma Muhammadun Gurmaɗan shi ne mara hula aka da farin wando daga cikin wandonsa na waje daga ɓangaren Gurmaɗa masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan. Komai dai na iya faruwa. To masu kallonmu, Muhammadun Gurmaɗa, Musa Bahagon Gurgu, Muhammadun Gurmaɗa, Musa Bahagon Gurgu masu kallonmu. Komai dai na iya faruwa a wannan wasa shi ma masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan an je bakin iyaka. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, ga shi nan ana artabu. Wallahi Musa Bahagon Gurgun da dai Muhammadun Gurmaɗan. Wallahi Musa dai ya riƙe wuta. Wallahi shagon Muhammadun Gurmaɗan ya jibge shi, ya jibge shi, amma dai ina har yanzu.
To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan.
Ya fita fita shi a layi mai tsayawa. Dan na gaba a gyara. A gyara da na gaba. Kana ɗaukar makamai. Takura shi, takura shi.
Bahagon Abban na Bacirawan kenan, a shafan ɗan gulbi yake mai waƙa. Gashi nan kuma ya ɗauko waƙar Kosilaye. To, ga Kosilaye nan shi ma an ɗauko waƙarsa. To, ga Kosilaye, ga kuma Bahagon Abban na Bacirawa. To, Ciyaman Aminu Nasta, Ciyaman Aminu Nasta dai ya haɗa Bahagon Abban na Bacirawan da kuma shagon Kosilaye. To masu kallonmu, to masu kallonmu, billahi lazi Dogon Bagaye ne ake fafata wannan wasa da shi da wato shagon Musan Ebola.
Laraba, wani ya ce wai biya ba zai samu kuɗi ba da ajo. Bari uban uban. Bila, za mu canza maka ajo. Na mai da ajin ka ranar Laraba, kuma ranar ajo nan ba za ka ga wuri ba don mutane ne a rana. Je ka gyara. Na mai da ajo ranar Laraba kuma za a kuma za a.
To masu kallonmu,
Wanda ke dariya ya ce ajin bila ba jama'a.
Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu.
Ai nawa aka zuba haka ko? To kai ma na canza ma. Kuma za a tafi, kuma za a.
To masu kallonmu, Dogon Bagai dai da shagon Musan Ibolan, wallahi ne ma yake gagari watan Dogon Bagai ɗin gurin wato Jamus ɗin. To, shagon Musan Ibolan da dai a batan wallahi To, mai gayya mai aiki kenan. To masu kallonmu, mai gayya mai aiki kenan, Ciyaman Aminu Nasa, gashi nan ya kalli wato sakataren nasa Ɗan Ƙwairo yana nema ya tumɓike shi da hannu. To masu kallonmu, dan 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 dan. Gashi nan Ciyaman Aminu Nassan ya yi wa makaɗan dankan-dankan kyautar 'yan aljanna masu kallonmu. Wallahi mandulan kuɗi ya ɗauko ya mimmiƙa musu. To, wallahi ya musu dankan-dankan kyautar 'yan aljanna. Eh, mai gayya mai aiki kenan masu kallonmu. Duka gaba ɗaya wannan tawaga ta gidan Ɗan Gulbi babu wanda bai ba kuɗi ba masu kallonmu. To, ya ce sai an yi. To, ga dai wannan salolan da Ashafa da kuma wato shi Ciyaman Aminu Nassan. Eh, ga target na target, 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 target. Eh, ga shi dai ina yi wa sakataren shi ba wato ya target, eh, target. To, mai gayya mai aiki kenan ya gama yi wa kowa dangan dangan, wallahi dangan dangan yau yake yi Gabaki ɗaya shi mai gayya mai aikin kyauta 'yan aljanna Ali Ramos dankal dankal kenan. Eh, muna godiya, mu ma muna godiya, mai gayya mai aiki, magana ta ƙare. To masu kallon mu, Yahayan Tarasa babban kenan, shi ma gashi nan yana ɗaura hannunsa, shi ma na ga yana wato yana shirin sakamakon wannan fafatawa da za su yi da shi da wato Lil Bahagon 'yan sanda. Masu kallonmu, ga dai shi nan shi ma yana ɗaɗɗaura hannu yana shiryawa. Ga dai Lil Bahagon 'yan sandan nan shi ma kamar ya ƙara sauka, ya yi wa Ali Tarara magana da Bahagon Abban na Bacirawan, gashi nan sun ba shi ruwa suna yi mai magana. Masu kallon mu, shi ma dai ya shirya. Gashi nan ana mai tambarin Mamman Ɗan San Inna, Allah ya ji kanshi da gafara. Masu kallon mu. To masu kallon mu, tawagar gidan Taka Lafiya ce ita ma da kuma tawagar wato Dutsen Mari, haka ake musu wannan ƙazamin tambura na wato gidan Gurma da masu kallonmu. Eh, ga shi nan dai a gaban ashafan ɗan gulbin, ga shi nan masu kallonmu. Yahayan Tarasa babban kenan masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin Lil Bahagon 'yan sandan da kuma Yahayan Tarasa babba, tawagar wato marigayi Mamman Ɗan San Ina da kuma tawagar marigayi Taka Lafiya. Masu kallonmu, eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wasa an yi shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba a wannan gari na jihar Katsina. Masu kallonmu, wannan wasa shine na wato huɗu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, Lil Bahagon 'yan sandan da kuma Yahayan Tarasa. Masu kallonmu, wannan wasa wanda aka yi shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wannan shine na kusan huɗu ko na biyar, bai dai yi kisa ba har yanzu.
Cika maganar zamani ya magana goma dan Bahagon 'yan sanda a gama magana a baka jami'a ka taka mota ka wuce na Audu. Wayo ni kai na cika alƙawari na rada da Allah na Audu aikin banza kyawun mutum da zamani ya magana biyu in wannan mata yi wannan ta tayi na Audu. Wani kai na ka ci kuɗi ka kai aljihu na Audu.
To masu kallon mu, wallahi Yahayan Tarasan ya farmaki Lil Bahagon 'yan sandan, sai dai Lil Bahagon 'yan sandan ya ƙi ba shi dama, shi ma Lil ɗin ya farmake shi sai dai bai same shi ba. Ga dai wannan wasa nan har yanzu ba wanda ya ji wani sosai. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, Bahagon 'yan sanda, wallahi Yahayan Tarasa, Bahagon 'yan sanda, Yahayan Tarasa, Bahagon 'yan sanda, Yahayan Tarasa, Bahagon 'yan sanda, Yahayan Tarasa. Masu kallon mu, Yahayan Tarasa, Bahagon 'yan sanda. Wallahi an gwabzu. Bahagon 'yan sandan kenan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga ganganan tana faɗin mari habu na Dutsen Mari, habu na Dutsen Mari. Haka ake wa Yahayan Tarasan wannan tambari, haka muke ji ana faɗa. Eh.
Allahu akbar.
Kullum nan muke da shi yana zaune wurin ga ko jiya tare muka yi ta ake gaya mana ya rasu yanzu. Don haka Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Ya yi dan barna amuri ya yi asirin ya rasu, Allah shi gafarta mai, Allah shi yafe mai, Allah ya sa ya huta. Kuma muna miƙa ta'aziyya ga iyalin shi da kowa da kowa.
Toma.
Mutumin kirki ne, mutum ne namu, kullum muna tare, muna annashuwa, muna cewa Allah shi gafarta.
Allahu akbar. To masu kallon mu, kun dai ji abinda ciyaman Aminu Nassan ya faɗa. Yanzu aka samu labarin rasuwar marigayi Bawale, ya yi accident ana cikin wannan wasa, an dakatar da wannan wasa, da fatan Allah ya gafarta masa. To masu kallon mu, Alhaji Rabi'u Maraɗi kenan, mai ruwa da tsaki ne babu shakka a ɓangaren kudawan damba shi ma, masu kallonmu, kuma yana ba da gudunmawa 100%. To ga dai Alhaji Rabi'u Maraɗin nan ya taho gurin jami'ar gidan ɗan gulbi, masu kallonmu. Eh, ana mai waƙar tambarin wato gagaraba Dauda Burtau. Alhaji Rabi'u Maraɗi kenan to masu kallonmu, ga ma yaron nasa. Eh, ga ma yaron nasa nan ya hango shi ya taho. Ashe yana ma garin ba baya garin ba. Wallahi ‘'yan magen kudu kenan, masu kallonmu. Kai, kai, Stockholm, Alhaji, Alhaji, kai, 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 Alhaji, Alhaji. To masu kallonmu, ga dai ɗan banzan yaron nan da Burtau na jihar Katsina ba, ga kuma mai gidan shi nan ya ƙara tahowa. Wallahi ya laliƙa mai kuɗi a gaban ashafan buban ɗan gulbin, masu kallonmu. Kaftin kenan na jihar Katsina na yan. To masu kallonmu, eh, mu ma muna godiya, wallahi ni ma ina godiya. Eh, ga Burtau ɗin kenan. Afuwa, afuwa, afuwa. To masu kallonmu, ga Burtau ɗin kenan, kaftin na jihar Katsina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga karen gida, ga kura, ga dai ɗan banzan wannan yaro nan a gaban ashafan ɗan gulbi, masu kallonmu. Babu shakka wannan yaro dai a duniyar dambe ya zama zakaran gwajin dafi, babu shakka. Eh, ga shi dai yaro, amma ga ɗan banzan dambe, ko uban waye dambe da shi sai jikinsa ya gaya mai. Tun kafin ƙarfinsa ya kawo haka dama, wato yana da wannan jarumtar tun suna yara. Ga kuma yadda dambe ta nuna yanzu a duniyar dambe, wannan yaro sai dai Allah bawan gari. Masu kallon mu, da Burtau ɗin kenan, eh, wato a mahaifarsa dai a birnin dukkan jihar Katsina. Wallahi ya zama mai masaukin baƙi. Masu kallon mu, jami'ar gidan ɗan gulbi kenan, ga su auta nan, su wato autansu kenan a wannan jami'a ta wato gidan iyalin gidan ɗan gulbi. Ga babban yaya, ga kuma ɗan banzan nan a tsakiya. Eh, ga tambaɗaɗɗen na tsakiya, Alhaji Murtala baristan kiɗa.